Mr. Arrogant, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mr. Arrogant, littafi na 10. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata ne daidai inda ji ta kamar ma ta sanya hannuwanta aka ta dinga ihu dan baƙin ciki. Zamanta da dakta ya fiye mata kwanciyar hankali sau dubu akan ta koma wannan kurkukun. Sai da ya sake maimaita mata maganan kafin nan ta miƙe jiki a sanye ta yi wa dakta godiya. Har bakin mota Dr. Sakaina ɗin ta raka su, sai da ta gama sun fita daga hospital ɗin kafin nan ta koma ciki. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Driving yake amma baki ɗaya hankalinsa na kanta, tausayinta na sake ratsa dukkanin wani jini da ɓargon da ke jikinsa. Tunda suka fita ta kasa tsaida hawayenta, ji ta yi zuciyarta na yi mata zafi sakamakon ganin hawayenta. Kallon unguwar da ya kawo ta take, wajen shiru babu hayaniyar mutane. Kowane ƙofan gate a rufe yake. Ji ta yi zuciyarta na tsinkewa, cikin rawar murya ta ce, "Ina ka kawo ni?" Banza da ita, har ma sai da ya parking ɗin ya fito ya shiga ya buɗe gate ɗin. Cikin sa'a babu kowa a cikin gidan, da alama ma kowa na sashinsa. Sosai ya ji daɗin hakan a ransa. Key ya sanya ya buɗe sashin, kana ya maida ya rufe. Duk da damuwar da ke ranta bai hana ta ƙare wa falon kallo ba. Komai na falon navy blue ne and white. Kama daga kujerun, labulaye, chairs, carpet. Haƙiƙa tsarin ɗakin ya yi matuƙar ƙayatar da ita. Zama ta yi a ɗaya daga cikin kujerun falon, shi kuma ya wuce ciki. Bayan kamar mintuna 30 ne fito, da alama ma wanka ya yi ganin ya sanya shi a jikinsa. Ganin yanayin shigan da ke jikinsa zuwa wando tirikwata da singleti, da sauri-sauri ta ɗauke kanta daga ma kallonsa, don ma ba za ta iya jurar kallonsa haka ba. "Ina ka kawo ni nan?" Ya ji sweet voice ɗinta ya daki dodon kunnensa. Cikin maganarsa kamar ma mai koya ya ce, "Za ki ci gaba da zama a nan har zuwa wani lokaci." Ya faɗa ba tare da wata damuwar ba. A razane ta ɗago kanta tana bin sa da wani kallo mai cike da tsana. Saƙon marubuciya: ku yi haƙuri da typing error, ba ta samu editing ba. To ni ma ga nawa ko? Ku yi haƙuri da reading error, ban samu editing ba. Editing ne? Ni ma ban samu editing ba. Ku yi haƙuri da karatun error ko? A razane ta ɗago kyawawan idanuwanta masu haske ƙyalli ta watsa su cikin nasa. Shagala yayi da kallon cikin ƙwayar idanuwanta har ya kasa ma ɗauke idanuwansa daga nata. Ita ma a nata ɓangaren kasa cire idanuwanta ta yi a nasa. Sun ɗauki kusan sakwanni 40 a haka kafin nan ta yi saurin janye idanuwanta, ganin ma ba za ta iya jure kallon su ba. Shin ma me yasa ma ka kawo ni nan? Wani laifin na taɓa aikata maka ne a rayuwarka da ka zaɓi ka cutar da ni? Wani riba ma za ka samu a rayuwarka idan har ka cutar da marainiyar Allah? Me yasa ka zaɓi cutar da mace bayan ma ka san ita ɗin mai rauni ce? Shin yanzu ka san wani hali ka bar iyayena ciki? Shin ka san kalar tashin hankalin da za su shiga a sanadiyanka? Ka san ƴan uwana? Ka san ƴan uwa yadda suke ji a cikin ransu? Ka san ya uwa take ji a cikin zuciyarta a lokacin da aka fasa auren ƴar tata a cikin taron jama'a? Ta ƙarashe magana muryarta na rawa, alaman ma na dab ma da kuka. Shiru ya mata, bai ce mata komai ba, don ya san ma muddin ya buɗe baki da niyyar faɗa mata wata magana to tsanarsa ce za ta nunnunku a zuciyarta. Don gaskiya zai faɗa mata dangane ma da uncle nata ba mai ƙaunarta ba ne. Ya san ko da ma ya faɗa ba za ta yadda ba, hasali ma sai dai ta ƙaryata shi. Hakan ne ya sanya ya gumtse ma bakinsa ya ci gaba ma da danna wayarsa. Ɓangaren Baushe kuwa, ganin sun yi ta jira ma amma a maɓoyarsu ba su ga ma Jahida ba, kamar dai yadda Uncle Kabir ɗin ya sanar da su zuwanta ta hanyar ma idan ma an sake ta daga station ɗin. Har yanzu har yamma ya yi, ga wuri ya fara duhu, amma babu ita ba alamanta. Kuma ma a wannan karon ma ya ce muddin ma aka samu matsala kamar na farko ba zai biya su ba. Shawara suka yanke a tsakaninsu da yaransa akan su cewa Uncle Kabir ɗin sun kawar da Jahida a hanyar kamar yadda ya saka su, don haka shine kawai da mafita. To yadda suka faɗa hakan ya kasance. Baushe ya ciro wayarsa ya kira Uncle Kabir, yana ɗagawa ya ce, "Mai gida, aiki ya gamu. An kawar da ita, amma fa ta wahalar da mu gaskiya." Uncle Kabir na jin hakan ya sheƙe da wata mahaukaciyar dariya cikin jin daɗi ya ce, "Aikin ku ya yi kyau, ku zo ku karɓi kuɗin ku anjima. Har ma kyauta sai na ƙara muku akan aikin da kuka yi, don ma kun faranta min rai sosai."
Ya faɗa haka ne cike da jin daɗi. Godiya Baushe ɗin ya yi masa, sannan ya katse layin murna fal a ransa ya ce, maganin shege ai sai ɗan banza. Da sallama Anti Fadilan ta shiga ɗakin. Zaune ta same shi yana danne danne a waya. Kusa da shi ta zauna, cikin sanyin murya ta ce da shi, "Daɗin Mubin, tun jiya ma fa Mubin ya fita bai dawo ba, ga har yanzu ma shiru. Sannan ya ma gama magana da Princess, kun yi magana ma da kwamishina ne? Ya maganar Princess?" Dan murmushi yayi ya ce, "Kar ki damu matata, yanzu maganar da muke da ke na sa a saki Princess, suna hanyar su ta dawowa ma, na tura direba ya ɗauko ta. Mubin yana cikin ƙoshin kuma lafiya, dan ma tun nan ma da abin ya faru ya ƙagara zama ya tafi gidan abokin nasa, amma yanzu na san zai dawo. Dan na kira shi a waya. Next kuma za a ɗaura auren tunda dai Allah bai yi jiyan ba." Jin hakan ya sa Anti Fadilan ta ji natsuwa ya zo mata. Kallonsa ta ya ce, "Ya kai ne amaryata?" Dan murmusawa ta ce, "To Zayyafa kwari yanzu dai babu labarinta." Janye ta yi daga jikinsa, fuskarsa na nuna damuwa, ya ce, "Karki damu, ita ma ana nan ana binciken yadda ma ya kamata, nan ba da daɗewa ba za a ganta." Hannunsa ta riƙe tana murmushi ta ce, "Allah ya bada iko mijina." Rungumo ta yi yana shinshina wuyarta don ma ƙamshin jikinta ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Jin hakan ya sanya ta fara ƙoƙarin janyewa, amma sai sake rungumo ta yake yana sumbatar bakinta. Ina ganin ma hakan na yo waje da gudu don kar Uncle Kabir ɗin na nema. Bayan ya dawo daga sallan isha'i ne da sashen Abba ya nufa. Zaune ya same shi yana lazumi. Zama ya kusa da shi suka gaisa, kana ya mai jaje da kuma addu'ar Allah ya tsare gaba. Suna fira Salma ta shigo, ganin hannun yayan nata yasa ta fara kuka. Bata fuska ya ce, "Me kuma abin kuka bayan na ji sauƙi?" Shiru ta yi. Abu ya yi murmushi ganin yadda ta natsu. Suna zaune sallaman Aisha da Salim ne duk suka bi suka shigo. Ana yi musu sannu da Allah da ya tsare na gaba. Salma uwar ‘yan kauɗi da iya yi ta ce, "Ya MD, da ka yi aure ka gama matarka ma ce za ta yi maka komai kamar da lokacin da ya Salman ma ya karye. Anti Aisha ce ke yi masa komai. Abinci ma fa baki take sanya masa. Saka kaya, ta kwantar da shi, wanka ne dai kawai ban taɓa dai gani ba, amma dai saka kaya kan na gani." Ana ta masa sannu da Allah ya tsare gaba. Bayan ya dawo daga sallan isha da sashen Abba ya nufa, zaune ya same shi yana lazumi. Zama ya kusa da shi suka ɗan gaisa, kana ya mai jaje da kuma addu'ar Allah ya tsare gaba. Suna fira Salma ta shigo, ganin hannun yayan nata yasa ta fara kuka, ɓata fuska ya ce, "Me kuma abin kuka bayan na ji sauƙi?" Shiru ta yi. Abba ya murmushi ganin yadda ya natsu. Suna zaune ne Salman, Aisha da Salim duk suka bi suka shigo, ana yi masa sannu da Allah ya tsare na gaba. Salma uwar 'yan kauɗi ta ce, "Ya MD, da ka aure ka ga matarka ce ma za ta yi maka komai kamar ma lokacin ma da ya Salman ya karye. Anti Aisha ke yi masa komai, abinci a baki da saka kaya ta kwantar da shi, wanka ne dai kawai ban taɓa gani tana masa ba. Kaga kai ma da matarka shikenan sai matarka ta rinƙa yi maka." Aisha ji ta yi ina ma ƙasa ya tsage kawai ta shiga dan kunya. Shi ko gogon naku murtuƙe fuska ya tamkar ma bai taɓa dariya ba. "Ke, yaushe muka fara wannan wasan da ke? Tashi ki fita kafin zane ke." Sum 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 ta miƙe za ta fice, Abu ya ce, "Dawo ki zauna. Yi zaman ki." Kallon sa ya mayar kan MD ɗin yana murmushi ce, "Me abu raini dan ta faɗa maka gaskiya?" Kwaɓe fuska ya ce, "Ni sahanta ne Abu?" Fiki fiki da ido take ta ce, "Dan Allah ya MD kai haƙuri, ba zan sake ba." Harara ya zabga mata ya ce, "Za ki faɗa min ne time ɗin da na fara wasa ma da ke yi na kama ki." Inna da tun shigowanta take jin su ta ce, "Ai ban ga laifinta ba, gaskiya ta faɗa maka. Kuma ma taimakon kanka ne idan ma ka yi, amma zaman ka babu aure ai ba mutunci ba ne. Ko dan ma mutum ma ya san abin da yake aikatawa, babu mai hana shi. Wannan dalilin ne ya hana shi aure. In ba haka ba yaushe ma namiji kaman ka ma zai zauna ma babu aure?" Jin tana neman faɗa masa baƙaƙen maganganu da zai harzuƙa zuciyarsa ya sa shi miƙewa ya fice ba tare da ya tanka mata ba. Duk sai jikinsu su Salman ya yi sanyi don ma ba su ji daɗin abin da mahaifiyar tasu ta ce ba. Abu ko murmushin takaici a ransa yana mata addu'ar shirya. Baba kuwa kunya ma da takaici ne ya hana shi cewa komai. A hankali kowa ya miƙe wa Abun sai da safe, yana shiga cikin ɗakin ya ganta rakuɓe a jikin kujera.
Ta jikin bango. Ya shigo, ta yi saurin miƙewa, wucewa ta yi ba tare da ya ce da ita komai ba ya wuce. Ganin hakan ya sanya ita ma ta koma ta zauna, ta bi bayansa da kallo. Tana ƙoƙarin cire yana ƙoƙarin cire jallabiyansa, ta tsaya a bayansa. Juyowa ya kalle ta, bai ce da ita komai ba. Ya ci gaba da cire jallabiyarsa, sai da ya cire ya rage daga shi ma sai tirikwata. Da sauri ta juya masa baya ganin yadda ma Allah ya ƙawata masa faffaɗan ƙirji da yalwataccen gashi. Ji ta yi tsikan jikinta na tashi sakamakon ma arba da ta yi da faffaɗan ƙirjinsa, wacce duk wata mace ke burin samun ingarman namiji mai cikakken zati da ƙiran jarumta kamar sa. Kallon ta ya yi ta gefen ido, ya ga dai yadda ta runtse ido. Taɓe baki ya yi, ya ci gaba da sanya rigansa. Gyaran murya ya yi bayan ya zauna a gefen gado, juyawa ta tana kallon sa. Da sauri ta sake ɗauke kanta ganin ma bai sa bottle ɗin gaban rigan nashi ba. A ranta ta ce, wannan ai iskanci ne, ko dan ya ga dai yana da kiran jarumta shi yasa yake haka. Sake gyaran murya ya a karo na biyu, amma sai ta ƙi juyowa ta kalle shi. A hankali ya ce da ita, me kike so? Kika biyo ni ba tare ma da kin nemi izini na ba. Cikin tura baki da shagwaɓa da ya zame mata jiki ta ce, bacci nake ji. Yadda ta yi maganan ma ba ƙaramin burge shi ba, karo na farko kenan da ya ji ta yi abin da ya burge shi. To ki je ki kwanta akan kujera mana. Da sauri ta ɗaga daradaran idanuwanta masu haske ta tara so ta watsar a kansa. Sai kuma dai ta ɓata fuska, ni fa ban iya kwanciya akan wannan kujerun ba, ta faɗa cike da shagwaɓa. Miƙewa ya je ya ɗauko mata ƙaton blanket ya miƙa mata da filo. Ki kwanta a nan, dan ma ba za ki je gadona ba. Karɓa ta ta nemi gefe ta shimfiɗa yana kallon ta, bai ce da ita komai ba. Har ma ta kwanta dai baya ta juya masa, ganin hakan ya sa shi ma dai ya kwanta. Wayarsa da ke silent ne ya haske yana dubawa, ya ga dai lallai gindawa ya yi. Har ya katse sake kira kuma aka ƙara yi. Ɗagawa ɗaya daga da ya ga wayar za ta dame shi, sai ya sa wayar a flight mode. Kasa bacci ta yi sakamakon kayan da ke jikinta, ba ta saba bacci da irinsu ba. Kamar ma za ta yi kuka don ma takaici, ganin kayan sun yi mata nauyi ga ƙaiƙayi ba za ta iya bacci da su ba. Jin ya yi shiru ba ta jin motsinsa ya sa ta miƙe a hankali ta nufi zip ɗin kayansa. Ta buɗe, duk sanda ma take yana kallon ta. Wuta ya kunna, haske ya mamaye ɗakin, da sauri ta juya don ma ta tsorata. Ba ta yi zaton ma idanuwansa biyu ba. Ƙarasowa wajen yayi ya ce, me kike nema? Ko kin yi min ajiya ne? Cikin inda inda ta ce, kaya zan canza. Wannan sun yi min nauyi, ba zan iya bacci da su ba. Ba tare da ya ce da ita komai ba ya buɗe zip ɗin. Wani sleeping dress ɗinsa ne, riga da wando fari da ɗigon blue ya ɗauka mata. Kar ki sake ki ɓata min kayana ba tare ma da izini na ba. Kar ki ƙara ki kuma taɓa min kayana ba tare da izini na ba. Kallon kayan ta yi ta ce, wannan zan sanya? Harara ya zabga mata ya ce, okay, bari in ɗauko miki skirt tunda shi nake sanyawa ko? Bata ce da shi komai ba, ta nufi wata ƙofa wanda ma take zaton toilet ne. Ta canza kayanta ta fito. Tun daga ƙafafuwanta da yake binta, tun daga kan ƙafafuwanta yake binta da kallo ma har zuwa sama. Murmushi shine kubce masa lips ɗinsa for the first time. Wandon ma ya ma mata tsawo har ma tana takewa, hakan ma tsawon rigan ma har kusan gwiwanta. Hannayenta ma sun yi mata yawa kai. Wuyan rigan ma na zamewa duk da kasancewar ma da button. Bata kalli ma inda yake ba ta yi wucewarta ta kwanta. Shi ma kwanciya yayi har bacci ya fara ɗaukansa. Ya ji ana knocking ɗin ƙofa. Miƙewa ya nufi ƙofan. A razane ta tashi jin bugun ƙofan. Juyawa ya kalle ta, jikinta sai rawa yake tamkar ma madara, cikin ƙasa da murya ya ce, ina zaki? Kai tsaye ta ce, bin ka zan yi, tsoro nake ji. Harara ya zabga mata ce, zaki koma ko sai na tsinka miki mari? A kuma daidai lokacin ne suka ji bugun ƙofar ya tsananta. Jin an ƙi daina buga ƙofar ne ya sanya ta fashe da kuka, a hankali ya dawo kusa da ita. Ranƙwafowa ya daidai fuskarta har numfashinsu ma yana gauraya da juna yayin da ƙamshin jikinsu ya gauraye yana fitar da wani ni'imantaccen ƙamshi mai narkar da zuciya da gangar jiki. Cikin sanyin murya ya ce da ita, me aka miki kike kuka? Cikin shagwaɓan da ya zame mata jiki ta ce, tsoro nake ji, ta faɗa tana tura baki. Ji yayi ma tsikan jikinsa ya tashi yar sakamakon yadda ta yi magana.
Lumtsatsun idanuwansa ya lumtsar masu narkar da zuciyan 'yan mata ya zuba wa kyakkyawan fuskarta. Ya buɗe baki zai yi magana suka sake jin bugun ƙofar, a wannan karon da ƙarfi aka yi. Bata san sanda ta riƙe hannuwansa ba. Tana hawaye, "Ni dai tsoro nake ji," ta faɗa cikin muryar kuka. Lumshe idanuwansa yana jin wani irin yanayi mai wuyar fassara. Yana ratsa gaba ɗaya ilahirin jikinsa sakamakon jin lallausan tafin hannuwanta a cikin nasa. A hankali ya janye hannuwansa daga nata. Ɗaure fuska ya ce, "In kika kuskura kika biyo ni ko kuma kika yi magana fa." Kwafa ya ba tare da ya ƙarasa magana bai fice ma daga bedroom ɗin ya nufi falo. Cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Waye?" Yayin da yake buɗe ƙofar. Wani malolin baƙin ciki ne ya ziyarci zuciyarsa a sanda ya tozali da Laila tsaye a jikin ƙofan kamar ma wata marainiya sakamakon iskan da ake kaɗawa. Ji yake tamkar ma ya kwaɗa mata mari. Cikin ɗaure fuska ce, "Lafiya? Kike buga min ƙofa a cikin wannan daren?" Raurautai da ido cikin inda inda ta ce, "Dama zuwa fa nan in duba aya jikinka, kuma ma ko kana buƙatar ma wani abu sa maka ne." Ta ƙarashe tana wani kashe murya. Sake ɗaure fuska ya ce, "Bana buƙatar komai, ko kuma ma sanda nake buƙata dai kike tambaya ko? Za ki iya tafiya, sannan kar in sake ganin ma kin zo a daidai irin wannan lokacin in kin tabbatar ma ba ki da abin cewa mai muhimmanci. Ko da ma abu da yana da muhimmanci, kar ki zo min ma a irin wannan dare ko da abun yana da muhimmanci. Ke ko tsoro ma ba kya ji za ki fito a cikin dare haka? Dubi hadari yana dab da bada ruwa. Kamata ya ma ce kin ɗauki kin daɗe ma kina bacci, amma kin sa wa ranki jaraba da kulafuci ko?" Ranta in yayi dubu to ya ɓaci da baƙaƙen maganganun da ya koyaushe yake yaɓa mata. Ai so ba hauka ba ne da zai dinga ma faɗa mata duk wannan maganganun da ransa ma ke so. Cike da ɓacin rai take kallon sa, cikin rawar murya ta ce, "Ya MD, me yasa ma kake wulaƙanta ni? Shin san da nake maka ne ya sanya ma kake yi min haka? Ka sani fa ni ba ɗaura mana aure da kai ba. Shi ma Allah ne ya ɗaura min wannan jaraban san naka, amma ba haka ba. Ko tausayi na ma baka tausayawa, zuciyata ka tausaya mata akan san da take maka. Hasali ma tsana ta kake kai ko? Da da yanda zan yi na cire soyayyarka wallahi da na yi, don zuciyata ba za ta iya juran wulaƙanci da tsana daga gare ka ba. Na san baka sona cikin zuciyarka. Ya MD, ba za ka fahimci menene so ba sai sanda ma Allah ya jarabce ka da son wacce ma bata san kana yi ba. Wanda ma bana maka kuma fatan haka." Tana gama faɗin haka ɗin ta juya da gudu-gudu daidai lokacin da ruwan sama ya sauko tamkar ma da bakin ƙwarya. Wani irin tsantsi ne ya ja ta sakamakon gaucewa da ƙafafuwanta ya yi, ta tafi luwu za ta faɗi. Cikin zafin nama ya tafi da gudu ya taro ta. Faɗuwa ya yi a ƙasa, ita ma ta faɗo a kan shi. Ai da sauri ya janye ta gefe guda gudun ma kar ta fama masa ciwo. Amma duk da haka sai da rabin jikinta ya dame shi. Cikin zafin nama ya tafi da gudu ya taro ta. Faɗuwa ya a ƙasa, ita ma ta faɗo kansa. Da sauri ya janye ta gefe guda gudun ma kar ta fama masa ciwo, amma duk da haka sai da rabin jikin ya danne shi. A hankali ya ce, "Da gani karki mayar min da ciwo na sabo bayan ma na fara samun sauƙi." Miƙewa ta yi sai kuma ta zamar ma da hannunta ta sake faɗawa kansa. Ba dan Allah ma ya bashi nasarar kaucewa ba da ma ta faɗa ne akan hannu mai ciwo. A hasale ce, "Ki ɗaga ni kafin ma na tsinke ki da mari. In ban da ma rashin imani da tausayi irin naki ma za ki faɗo ma kan hannuna, so kike ma ki lahanta ni ko? Tunda ni nake." Miƙewa tsaye yayi yana mai binta da mugun kallo yayin da ruwan ya ci gaba da zubowa tamkar ma da bakin ƙwarya a kansu. Har ya juya zai tafi ji muryanta tana cewa, "To ka raka ni, tsoro nake ji." Juyawa yayi ya zabga mata rara kana ya ce, "Ki kwana a nan ma, dan ma in tai sai na raka ki." Yana gama faɗi hakan ya ja dogon tsaki tare da shigewa sashin sai banko ƙofa. Kamar ma za ta yi kuka haka ta wuce sashin su, ruwa na dukanta. Daidai za ta shiga ɗakin ta ji muryan Inna na cewa, "Har kin dawo daga tura kai nema a ina na ɗauka? Ai ni na ɗauka ma kwana zaki. Sai kuma ma na ga kin dawo yanzu. Ko yau miji naki ma bashi da ra'ayinki ne?" Shiru tai bata ce da ita komai ba.
Dan ma bata da bakin magana, ta wuce ciki tare ma da banko mata ƙofa kamar yadda MD ɗin ya yi mata. Kwana inna ta yi ta ce, "Ƙaramar 'yar iska. Da ki magana mana ki ga yadda zan miki terere in tara miki jama'a, sha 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 kawai, wacce ma bata san ma mutuncin kanta ba, bi ta zaizai kawai." Sai da ta gaji da zage-zagenta da take ko dan ganin dare ma ita fa bata yi fa, sai da ta gaji ma dan ma kanta kafin ta wuce part nasu. Yana shiga ya ga ta ci kuka, ta gode Allah bacci ya ɗauke ta haka sosai ta bashi tausayi, dan yana jin tausayinta na sake ratsa duk wani jini da ɓargon da ke jikinsa. To da ya shiga ya haɗa ruwan wanka mai zafi, wanka yayi, sannan ya canza kaya, kana ya shiga yayi ya kwanta yana ta kallon kyakkyawan fuskar ta ma da hawaye ya bushe. Cike da tausayin ta bacci ya ɗauke shi. Washe gari da sassafe ba su tashi da sauri ba sai ƙarfe 6:30. Shi ya fara tashi kafin nan ita. Bayan ya ɗaura alwala ne ya zo ya tada sallah, ita ma toilet ɗin ta shiga ta ɗauro alwala, zama ta yi daga gefensa. Yana idarwa ya juyo da kallonsa gare ta, a hankali ta ce, "Bana da hijabi idan zan yi sallah." Cikin maganarsa kamar koyaushe ya ce, "Ki ɗauki ɗaya daga cikin bedsheet ɗin ki rufa, ki yi addu'a da shi, ni ba hijabi nake sawa ba." Ba tare ballantana ki ce in baki aron nawa. Ba tare da ɓata lokaci ba lumtsatsun idanuwanta ta ware a kansa, sai kuma ta tura baki cike da shagwaɓa ta ce, Ni ba zan yi ba da shi, ka nemo min hijab, tunda dai ka sato ni, ai dole ma ka nemo min duk abin da nake da buƙata." To, masha Allah, duka duka a nan gurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na 11 don jin yadda al'amarin zai kasance. Kaka ƙara kaka, ga akuya ga kura.